أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan ranar Lahadi 24 ga watan Nuwambar, miladiya na 2019. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala yi muna jangora, Allah kada ka ban mu mu yi da kanmu. Wannan shine zama na bakwai a karatu mai taken Mubhijul Qulub fi Zikra Maulud Khairil Anam. Karatun da a cikinsa muke magana akan yadda Banu Umayya suka yaɗa ruwa'i waɗanda waɗannan ruwayoyin suna soka ga ƙadasiya, suna soka ga daraja ta Annabi Rahama Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma al'ummar musulmi al'aksariya sahiƙa suna amfani da wa'annan ruwayoyi, bal suna koya ma ‘ya'yansu wa'annan a matsayin sira ɗin annabin rahama. Don haka an reni yara a kai har sun yi tsufa, tsoffi sun mutu a bisa ga wannan fikira, wadda zahirin al'amari suka ne ga darajan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A jiya mun yi karatu a gurguje a bisa ga mas'alan har annabin Allah sallallahu alaihi bai iya karatu da rubutu ba, wanda da inayan Allah mun ba da dalilai mu'tabirai waɗanda ke nuna annabi rahama sallallahu alaihi wa sallama yana karantawa yana rubutawa daga lokacin da aka saukar masa da wahayi a bisa ƙa'idan da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa na wa'allamaka ma lam takun ta'lam. Allah ya sanan da kai abin da baka sani ba. Karatunmu na yau zai je ga wata mas'ala mai haɗarin gaske. Wannan mas'ala mas'ala ce wadda al-mukhalifun sun yi ruwa'i waɗanda ke nuna annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa alihi game da shaiɗan ba ma'asumi ba ne. Na'am, ruwaya ce mai haɗari. Ta ci karo da ayoyin Alƙur'ani, sannan kuma ta ba da dama ga maƙiya annabi rahama su yi suka ga manzan Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sanin kowa tun lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya kore shaiɗan daga rahamansa, Yake cewa rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ard wa la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum mukhlisin. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya kore shedan daga rahamansa, shedan ya ce, ya Allah, game da wannan batarwa, bima abin da yasa na bata na ibtila'in da kaman da banci jarabawa ba har ni ɓace, to tabbas Allah ni ma zan ƙawata wa bayunka a doron ƙasa in dinga ƙawata musu aikata ɓarna. Zan ɓatar da su baki ɗaya sai bayunka waɗanda suke almukhlisin, waɗanda su mukhlisan bayu ne, waɗannan bana da iko a kansu. Allah ya ce wannan shine hanya a kaina mai kaka. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka min al-ghawin. Allah ya ce lalle bayuna laysa laka alaihim sultan, baka da wani sultani ko iko a kansu. Ma'ana wannan aya Allah yana cewa shaiɗan baya da iko, baya da sultani, bai da abin da ya iya da waɗanda su bayun Allah ne zababbu. Faƙat shaiɗan ya yi duk yanda zai yi, yana da dama ne akan waɗanda suka bi shi daga cikin halakakku. Amma waɗanda suke bayun Allah ne na gargaru, shaiɗan bai da iko a kansu, bil ahas annabawa da manzannin Allah, da wasiyai da imamai, waɗannan shaiɗan bai da sulɗani a kansu, don su zaɓaɓɓi ne daga bayun da Allah ya zaɓa. Amma hakan bai sa waɗannan mutane suka dandara da cewa Allah subhanahu wata'ala ya ba annabinsa tsari daga makida ta shaiɗan ba. A'a, sai da suka zo da wani ruwaya wadda wannan ruwaya take nuna ɗa'an ga annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, kuma aka karɓi ruwayan a matsayin mai daraja ta ɗaya cewa ingatatta ce a cikin ingantaccen littafi irin na Allah Bukhari. Wannan ruwayan tana karantar da cewa annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ba ma'asumi ba ne daga shafan shedan. Ce wanda ashe Allah yayi inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka min al-gawin. Al'amarin bai kasance haka ba. Shedan ya iya ratsawa ya aibata ko yi aibi ga annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Misali, idan muka koma a mujalladi na biyu a cikin ingantaccen littafi na Bukhari, a juz'i na 4 shafin takarda na 94, a shafin takarda na 94, a babu sifatu Iblisa, babe na siffan Iblis wa junudihi da rundunan Iblis. A cikin wannan babe ruwaya ya zo kaman haka yana cewa حدثنا أبو اليماني أخبرنا شعيب عن أبي زناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل بني آدم يطعن الشيطان في جنبه بإصبعه حين يولد، غير عيسى بن مريم ذهب يطعن فطعن في الحجاب. A wannan ruwaya mai haɗarin gaske jiddan, wadda take keta alfarman annabin rahama amma mu'sif, ga ta a ingantaccen littafi Bukhari, ruwayan da ya tuƙe daga zuwa ga Abu Huraira ya ce, ƙala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama wa ali ya ce, kullu bani adama, dukkanin ‘ya'yan Adam, Yat'unu shaytanu fi janbayhi, afwan, fi janbayhi. Shaiɗan yana suka a sasanninsa biyu, ma'ana shaiɗan zai tsakure shi. Duk wani ɗan adam shaiɗan yana tsakuransa bi isba'ihi, da yatsansa, hina yuladu, lokacin da aka haifai. Duk wani ɗan adam sadda uwarsa ta haife sa, shaiɗan yakan tsakure sa da yatsansa, ghaira Isa bin Maryama, banda Isa ɗan Maryam. Zahaba ya ƙa'unu fata'ana fil hijab. Shaiɗan ya tafi ya tsakuri Isa alaihi salam, amma sai ya tsakuri hijabi, ma'ana Allah ya ba Isa kariya. Billahi alaikum. Ruwaya ingantacca a Muslim, a Bukhari, tana cewa duk wani abin aifawa shedan ya tsakure sa idan an fidda Isa ɗan Maryam alaihi salam. Ashe babu wanda ya sha daga wannan makida ta shedan ga duk halittan da Allah ya halitta, wa iyazan billah, hatta da annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Da annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ashe bai tsira ba daga sukan shedan. Shedan ya keta hijabi, shi annabi bai samu hijabi ga shedan ba, ya tsokane sa, banda Isa ɗan Maryam, shi kaɗai ne ya tsallake sharrin shedan. Shi kan shedan ya tafi ya yi soka, amma sai soki hijabi. Da gaske ne, ruwaya ce mai haɗari, wadda a gaba zan je da maganganu inda Krista suka riƙi wannan magana a matsayin babban dalili inna afdaliya ɗin Isa alaihi salam akan Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ali. Bannan kuma Abu Buhari take jama'a. An ce ingantacce ne, amma haka aka koyar da al'umma, haka yara suka girma a kai, tsoffi suka bar duniya suka mutu da wannan itikadi cewa annabi ya ce duk abin aifawa shedan yakan tsakare shi sadda aka haifai. Wanda ya tsallake tarkon shedan ga wannan hatsari kadai a duniya shine Isa dan Maryam. Shedan ya tafi ya tsokane shi ya tsakurai, amma sai ya zama cewa an gita hijabi, bai samu daman haka ba. Kar ka ce mini ruwayan bisa haɗari ya zo, a'a, ba a nan kaɗai Buhari ya yi wannan ruwaya ba. In muka koma a mujalladi na 3, a kenan juz'i na 5, shafin takarda na 166, a ina a babu wa inni u'izuha bika wa zuriyataha min ash-shaytanir rajim, inda Bukhari ya sake zuwa da wannan magana a cikin juz'i na 5, shafin takarda na 166, a ɗaba'a ɗin Darul Fikr li taba'ati wan nashr wa tawzi', a babu wa inni u'izuha bika wa zuriyataha min ash-shaytanir rajim. E babin da faɗan Allah, lalle ni ina nema ma Maryamu tsari da zuriyanta daga shaiɗan abin jifa da la'ana. Buhari ya sake yin ruwaya don ka gane ba bisa kuskure aka yi ba. Yace hadasna Abdullahi bin Muhammad, hadasna Abdurrazzaq, akhbarana Ma'mar an az-Zuhri an Sa'id bin Musayyib an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala anhu anna an-nabi radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam. Abu Huraira ce lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam qala ma min mauludin yuladu, babu wani abin aifawa da za a haifa illa wa shaitanu ya masuhu, face wannan abin haifawa shaiɗan zai shafai, hina yuladu, sadda za a haife shi ko sadda ake haifuwansa, fa yastahillu sarikhan, sai ya ƙara saboda shaiɗan ya tsakare shi. Min masu shaitan, daga shafan shaiɗan zai ƙara wannan abin haifawa. Iyahu, ma'ana min masu shaitanu iyahu, daga shafan da shaiɗan zai masa sai a ji abin haifawa ya ƙara, in ji Abu Huraira, ruwa ya Abu Bukhari.
Sai ce illal Maryama wa banaha, waɗanda ba su samu wannan haɗari ba, Maryam da ɗanta Annabi Isa. Summa yaqul, ya ce sannan sai ya ce Abu Hurairata, waqra'u in shi'tum, ku karanta in kun so, wa inni u'izuha bika wa zuriyataha min ash-shaytanir rajim. Yake cewa sai in Abu Hurairah karanta wannan hadisi sai ya ce in kun so ku karanta faɗan Allah wa inni u'izuha bika. Lokacin da Hana ta haifi Maryam ta yi addu'a tana cewa ya Allah, ina nema mata tsari da kai da zuriyanta daga shaiɗan abin jifa da la'ana. Da haka Allah ya karɓi addu'an mahaifiyar Maryam, Allah ya kare Maryam daga tsokanan shaiɗan, ya kare ɗanta Isa, amma duk wani abin aifawa wanda ba shi ba bai samu wannan kariya ba. Wannan babban musiba ce. Lokacin da al'umman nan hankalinta ya ɓace, ta gaskanta irin waɗannan ruwayoyi waɗanda ke ƙada, waɗanda ke suka ga ƙadasiyya ɗin Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, waɗanda ke nuna shaiɗan na da sultani wa hadran Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, aka sahaha su lihajatin fi nafsi Yaqub qadaha, saboda wani buƙata da ke cikin rayuwar Yaqub da ke so ya biya. Wannan shine mummunan mashru'i na Banu Umayya wanda suka halakar da al'umma a kansa. Karka ce muna a'a, wannan ya nuna a mu'tabiran littattafani a gun al-mukhalifun sun afka a wannan waraba wadda suka yi ruwayan da maƙiya addinin Allah suka riƙe ta a matsayin abin suka ga manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, bal sukan ma kafa hujja da ita akan cewa Annabi Isa da mata alaihi salam ya fi annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, dan shi Annabi Isa ya samu addu'a wadda ta ba shi kariya daga shaiɗan, wanda duk wani abin aifawa shaiɗan ya tsokare sa ko shaiɗan ya shafe sa. A duk ruwayoyi ƙwara biyu na Abu Hurairata a cikin Bukhari, ɗayan tsokana ɗayan shafa, ba mai kyau daga cikinsu. Kuma abin takaici wanda ya ƙetare wannan haɗari kawai Isa ne da Maryam salamullahi alaihima. Amma annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi bai samu wannan kariya daga shaiɗan ba. Karka ce muna ba haka ba ne, mu koma a wani littafi da ake kira Minhajus Sunnati Nabawiyya fi naqd kalami Shi'a wal Qadariyya na Ibn Taymiyyah al-Harrani, mujalladi na 8, shafin takarda na 145, a inda Ibn Taymiyyah al-Harrani yake yin raddi akan Rafidi Ibn Mutahhar al-Hilli ridwanullahi alayhi. Kana iya komawa a babu qaulur Rafidi الفصل الخامس أن من تقدمه لم يكن إماما والرد عليه. عفوا، أفصل الرد على قول الرافدي، fasali akan faɗan Rafidi inna Ababakarin qala inna li shaytanan ya'tarini. A inda Ibn Taymiyyah yake ya kulla fasali ya ce raddi akan maganan Rafidi, inda yake faɗan lalle Ababakar ya ce ina da wani shaiɗan mai gitta mini. Wannan maganan ya faru ne lokacin da aka yi wa Abubakar mubayi'a ya zama khalifa. A huɗubansa sai ya ce inna li shaytanan ya'tarini. Lalle ni ina da wani shaiɗan ya'tarini, yana gitta mini wannan shaiɗan. Fa in istaqamtu fa'inuni, in ni miƙe ku taimaka mini. Wa in zughtu, amma in ni karkace kasantuwan ina da shaiɗan, fa qawwamuni, ku miƙar da ni. Wannan i'tirafi mai haɗari da halifan ku yayi, i'tirafi ne khatir jiddan, da a ce kwakwalai suna farke da sun gane ba imami ba ne. Ɗazu mun karanta faɗan Allah da yake cewa inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka minal gawin.
E lalle bayuna shaiɗan baka da iko a kansu sai wanda ya bi ka daga cikin halakakku. Ashe itirafi ne khatir Ababakar yayi a nan lokacin da aka mai mubaya'a da ya za'ama yana da shaiɗan da ke gitta masa. Domin abinda muka sani, shaiɗan baya zuwa gun ibadullahi salihin, bal shaiɗan baya da iko akan bayun Allah na gargaru. Lokacin da Ibn al-Mu'attakhar al-Halli ridwanullahi alaihi yayi itiradi ga wannan magana na Ababakrin, yayi suka akan cewa wannan dalili ne akan ba imami bane, domin itirafinsa na cewa yana da shaiɗan da ke gitta mai. Shaiɗan baya zuwa hadaran bayan Allah na gargaru, duk wanda ya da shaiɗan yana zuwa gunsa kenan ya fita daga layin bayan Allah na gargaru, da hujja na Alƙur'ani. Lokacin da Ibn Taymiyyah al-Harrani ya zo yana so ya yi raddi ga Ibn Mutahhar al-Hilli, sai ya zo ya ce al-Khamis na biyar, ya ce na biyar a wannan fasali ɗin zan ɗauki mahallu shahid. Ya ce abu na biyar, anna fi sahih an Ibn Mas'ud, lalle ya zo a cikin ingantacce daga Ibn Mas'ud, anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama, annahu qala, lalle annabi ya ce, ma minkum min ahadin illa wakila bihi qarinuhu min aljinni. Yace ai ba Abubakar ɗaya da shedan ba, yana so yayi raddi. Yace dan annabi ya ce babu wani daga cikin ku face an wakilta mai qarin ɗinsa na daga aljannu, ma'ana kowane mutum an gwama shi da wani aljani. Qalu, sai sahabbai suka ce, wa iyyaka ya Rasulullah, annabi kace kowane mutum an gwama mai wani shedani, wani aljani, shin hadda kai ya manzan Allah? Fa qala wa iyaya. Suka ce annabi yace eh, hadda ni, walakin rabbi a'anani alaihi fa aslama, sai dai ni abin renona ya agaza min akan nawa shedan, nawa shedan ya musulunta, inji manzon Allah. Kaga wayannan ruwayoyi wayanda ke nuna can annabin Allah an ce a shedan ya tsokanai, babu wani abin aifawa face shedan ya tsokane shi banda Isa dan Maryam. A wani ruwaya daban har yau a Muslim, babu wani abin aifawa face sai shedan ya shafe sa banda Maryam da ɗanta. Nan a Ibn Taymiyyah a wajen raddi wa Ibn Mudahhar al-Halli yana cewa ya zo a ingatacce cewa annabi ya ce ba wani ɗaya daga cikin ku face an wakilta mai shedan. Sai aka ce wa iyyaka ya Rasulullah, hadda kai ya manzo Allah akwai shedan tare da kai? Wannan shine babban magana mai hatsari. Qala, suka ce annabi ya ce wa iyaya, haddani. Ajib. Shedan tare da annabin Allah. Yace walakin rabbi a'anani alaihi fa asala. Yace sai dai mai renona ya taimake ni akan nawa shedan ya musulunta. Wanda mai ta'aliki din yake cewa an yi takhriji din wannan ruwaya a juz'i na 5 a ta'aliki mai namba 290 na daga hadisin Abdullahi dan Mas'udu, kuma daga nan yace da igun Muslim da Darimi da Tahawi a Sharhul Mushkil al-Asar da Baihaqi fi Dala'il da waninsu, ya cika koma duk waɗannan littafai ne na al-mukhalifun sun tabbatar da cewa annabi ya ce wasu habansa kowane ku an wakilta mai shi ɗan da yake tare da shi. Aka ce wa annabi hadda kai, annabi ya ce hadda shi. Kaga ashe hadaran manzan Allah har akwai shaiɗanin da yana tare da annabi rahama wa iyazan billah. Wannan maganganu ne masu hadari ga saha ɗin hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah al-Harrani a wannan littafin nasa Minhajus Sunnati Nabawiyya fi naqd kalami Shi'a wal Qadariyya a juz'i na 8 shafin takarda na 145 ya ci gaba da cewa wa fi sahihi an Aisha, a cikin ingantaccen ruwaya daga Aisha qalat ya Rasulullah, Yace Aisha ta ce ya manzon Allah, awa ma'i shaytan? Tare da ni ina da shaytan, inji Aisha. Ta tambayi Annabi, tana da shaytan? Qala na'am. Annabi ce eh, kina da shaytan. Qala sai ta ce wa ma'a kulli insan, kowane mutum kuma yana da shaytan ko ni ɗaya ce? Qala na'am. Annabi ce a kowane mutum yana da shaytan. Sai ta ɗan ƙara gaba. Qala ta ce wa ma'aka ya Rasulallah, hadda kai kana da shaiɗan ya manzan Allah? Qala na'am. Annabi ya ce eh, ina da shaiɗan. Walakin rabbi a'anani alaihi. Sai dai mai renona ya taimakan a kansa shine Allah, hatta asalama shaiɗan ɗin annabi ya musulunta. Yace wal murad fi asahil qawlaini, abin nufi a cikin mafi ingancin waɗannan ruwayoyi kwara bi inji Ibn Taymiyyah, istaslama ma'ana ya miƙa wuya ne, wanqadali ya jayu gare ni bai iya ɓadda ni. Wa man qala hatta aslama ana faqad harrafa ma'anahu, duk wanda ya ce sai da ana nufin shedan ya musulunta to ya canza ma'ana hadisi. Wa man qala ash-shaytanu sara mu'minan faqad harrafa lafzahu, duk wanda ya ce shaytan ya zama mumini na annabi to ya canza lafazi. Ana neman su marwaitan da suka yi ruwayan suka suke son su yi ga hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine gaya mashru'in Banu Umayya ne. Amma sai suka yi burum da wawa suka ce eh, annabi na da shedan amma shedan ɗin annabi ya musulunta. Amma Ibn Taymiyyah da ya ce a'a, ai a ce ma shedan na musulunta ta magana banza ne, ba taso ba. Shedan bai musulunta, yana miƙa wuya ne kawai. Da haka gyaran da an kaso a rage ma magana haɗari, bayan an gwama ma annabi shedan, an ce yana da jinni, an ce yana da shedan. Banda wannan sai aka ɗan nemi maganar ta ɗan rage zafi, sai aka ce amma shedanin annabi ya musulunta. Ibn Taymiyyah ce bai musulunta ba. Wa ya faɗa maka shedan yana musulunta? Duk wanda ya ce shedan yana musulunta ya canza harafi na lafazin wannan ruwaya. Shedan bai musulunta, da haka shedan ɗin annabi bai musulunta ya ba, istaslama ya dai miƙa wuya ne amma bai musulunta ba. Ya ci gaba da kawo hujja ba. Ya ce wa qad qala Musa lamma qatala al-Qibti, ya ce lalle Annabi Musa ya ce sadda ya kashe wani Baqibti a Masar, kissa ma'rufiya a Alqur'ani. Yace Musa ya ce haza min amali shaitan innahu aduwwun mudillun mubin. Lalle wannan aiki ne na shaitan, lalle shaitan maƙiyi ne mai batarwa a bayyane. Saboda haka Ibn Taymiyyah ya kafa hujja da wannan aya, ba abin mamaki ne ba a samu shaitan tare da annabi. Yace dan me aiko Musa da ya kashe baki ya dangana aikin cewa aikin shaitan ne, ma'ana shaitan ne ya zo zuga Musa yayi kashin kai a Misira. Koma Minhajus Sunna juz'i na 8 shafin takarda na 145, ɗab'a ɗin Darul Hadis Al-Qahira, zaka ga wannan. Yake cewa yaron Musa alaihi salam lokacin da za su tafi gun Khidir alaihi salam, lokacin da ya ce ma yaronsa kawo muna abinci mu ci, sun tafi da soyayyen kifi. To sai wannan kifi ya tashi ya kama hanyarsa a ruwa, ya rayu, bayan yana soyayyen rayu ya kama ya shiga ruwa ya tafi abinsa. Ya faɗa ma Musa, bai faɗa wa Musa ba. Sai Ibn Taymiyyah kafa hujja da wannan aya inda ke cewa ma ansanihu illa shaytanu an azkurhu, babu wanda ya mantan da ni face shaytan in tuna cewa me kifin nan ya tashi. Wannan ayoyin da Ibn Taymiyyah ke kawo dalili, yana kafa dalili ne akan cewa shaytan na da sultani akan annabawa da wasiyan annabawa. Da haka ba mamaki tunda annabi na da, in an ce Abubakar na da shaidan, ina laihi tunda har annabi na da shaidan. Ka faji babban bala'i fa, duk ya kare Ababakarin ya rutsa da annabawan Allah a wannan hatsari. Bayan wannan ya ci gaba da kawo aya yana cewa ya bani labari yake cewa wa zakara Allah fi qissati Adam wa Hawwa, Allah ya ambata a qissa Adam da Hawwa'u, fa azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi. Yace Allah ya ba da labarin kissan Adam da Hawwa'u.
In cewa fa azallahuma shaytanu anha, shaytan ya gusantar da Adam da Hawwa daga aljanna. Fa akhrajahuma mimma kana fihi, ya fitar da su daga abin da suka kasance a ciki na aljanna na ni'ima. Fa wasa wasa lahuma shaytanu, shaytan yayi wasawasi ga Adam da Hawwa'u, liyubdi lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima, dan ya gwada musu ko ya bayyana musu abin da aka rufe daga barin su na daga sau'a al'auran su ta bayyana. Saboda haka wa'annan ayoyi sai Ibn Taymiyyah ya ƙarfafa wa'ancan ruwayoyi da wa'anga ayoyi dan ya kawo hujjar tabbas annabi na da shaidan. Ya kawo hujjar tabbas annabi na da shaidan. In Ababakar ya ce yana da shaidan mai gitta mai, annabi ma yana da. Da haka ba abin illa ba ne ga Ababakar dan annabin rahama sallallahu alaihi yana da shaidan. Ba ma shi ɗaya ba, Musa ma haka shaidan ya zo mai, ya zo ma yaron Musa, ya je ma Adam da Hawwa'u, sai ce fa iza kana arada shaitan, ardu shaitan, idan ya kasance ardu shaitan, gittowan shaitan, la yaqdahu fi nubuwati al-anbiya alaihim salam, bai zan abin suka ba ga annabtar annabawa amincin Allah akan su, fa kaifa yaqdah fi imamati al-khulafa, ta ƙaƙa ne zai zamo wa abin suka ga imamancin khulafa? Don haka tun da har ga ruwaya ingantacca annabi na da shedan, ga ruwaya ga ayar Qur'ani shedan ya je wa Annabi Musa ya zuga shi ya kashe wannan baƙin ne. Ga yaron Musa ya ce wa ma ansaniyahu illa shaytanu an azkurahu. Ga inda shaytan ya je gun Adam da Hawwa fa azallahuma shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi. Ga Allah yana cewa فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما. Yace in hakan ya faru ga annabawan Allah bai zama suka ga annabawa ba, ta ƙaƙane rafidi zai riƙi wannan magana a matsayin joken da zai ci gam da shiya ya yi suka a kan imamancin Ababakar don ya ce shi ɗan na gito masa. Kaga yadda aka rugurguza alfarman manzon Allah domin a tsami halifa? Kun ga yadda aka ritsa aka kakkarya ayoyin Alƙur'ani waɗanda ke nuna shaiɗan bai da iko akan bayin Allah, amma aka tabbatar da haka don a gaji wata magana da halifa yi. Ya jama'a, wannan shine babban haɗari. Muna rusa darajar duk wani mai daraja duniya don mu kare darajar manzon Allah, amma babu wani duniya da ya isa kowaye wanda za mu rusa darajar manzon Allah don tashi daraja, bai isa ba. Saboda wayannan ruwayoyi da ni karanta ƙwara biyu a cikin Bukhari a juz'i na 4 da na 5, da wayannan ruwayoyin da ni karanta a bisa a Minhajus Sunna wayanda yake cewa dukansu a cikin sahihai. Kaga wayannan ruwayoyin, domin wannan ruwaya Muslim ya fitar da shi ya a hadisi mai namba 2815 daga Aisha matar Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi, wanda take maganan cewa wata rana manzala ya fita da gunsur daga da daddare sai ta yi kishi. Lokacin da ya zo ya ga abin da nake yi sai ce malaki ya Aisha a girti, me ya same ki ya Aisha, kin kishi ne? Fa qultu wa mali la yugharu misli ala mislik. Sai ta ce me yasa iri na ba zai kishi akan irin ka ba? Sai manzo Allah ce a qad ja'aki shaytanuki, a shillalle shaytan ɗinki ya zo miki? Qalat ya rasulullah aw ma'i shaytan? Sai ta ce ya manzon Allah, shin tare da ni akwai shaytan? Na'am, mu ba za mu yi gaddama mu yi jayayya ba. In kuna da ingantaccen ruwayan ku cewa Aisha na tare da shaytan, ba muku gaddama. Inda rigima yake shine ku ce muna shaytan na tare da manzon Allah, wannan ba ma karɓa. Amma za mu karɓi ruwayan ku ingantatta, eh akwai shaytan tare da Abubakar, akwai shaytan tare da Aisha da ire-iren su duka mun yadda. Amma a ce shaytan yana zuwa hadaran manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, wannan shine abin da ba ma karɓa. Wannan shine abin da muke itibari mashru'i ne na Banu Umayya.
Na suka ga daraja ta Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah subhanahu wata'ala ya ɗarkake sahan annabawa daga halartar shaiɗanu. Allah ya ɗarkake hadaran annabawa, shaiɗanu ba sa kusata. Allah subhanahu wata'ala ya girmama annabinsa, ba ma shaiɗan ya je ya tsokari manzan Allah ba, a'a, ran da za a haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah bai bar wani shaiɗani ya shiga garin Makka ba. Ya tura. A lokacin da za a haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin haihuwar manzan Allah, shaiɗanu na keta sararin samaniya, sai sato jin hira da maganganun mala'iku. Amma daga lokacin da aka haifi manzan Allah, Allah ya sama sama kariya, ya ba ta tsaro na musamman, wanda Suratul Jinni ta ba da bayani akan wannan. Billahi alaikum, duk wannan security da Allah ya zuba ma sama, ya zuba ma ƙasa, domin ranar haifuwar manzan Allah, wai ashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a gunku bai tsira ba, bai sha ba, sai da kuka yi ruwaya kuka ce shedan na da sultani yana iya zuwa gun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai har ma kowa na da shedan banda har da manzan Allah. Muka fada muku na'am, za mu iya karɓa ku ce muna kowa na da shedan. Inda kun tsaya bakin kowa mun yadda, amma tsallaka jallayi a je gun manzon Allah a ce annabi na da shedan, to ƙaryan ku ta sha ƙarya. Ba za mu karɓi wannan ba. Wannan shi ne mashru na Banu Umayya na rugurguza ƙadari da daraja ta Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan yasa a Mahmud Abu Rayya a littafinsa Adwa'u ala Sunna Muhammadiyya aw Difa'u anil Hadith, a littafinsa, a wannan littafi nasa, shafin takarda na 199, ya yi magana akan wa'annan ruwayoyi, ya ambace su da ruwaya ne na Christianity waɗanda su Abu Huraira suka yi yunƙuri suka shigar, suka ruwaice su, aka sa su a Bukhari, aka sahaha domin a ɗauka cewa hadaran manzon Allah mai arha ce, annabi ba jan layi ba ne, domin yadda kowa da kowa shi ɗan yake iya zuwa yi wasa da shi, haka manzon Allah bai tsira daga wannan hadari ba. Mu karanta mu je abinda wannan Krista, wannan pastor yake faɗa. Alqis Ibrahim Lauqa ya rubuta wani littafi mai suna Almasihiyya fil Islam. A wannan littafi nasa Almasihiyya fil Islam, bayan da ya ambaci cewa Annabi Isa ya ɗaga daga darajar ɗan Adam, ya ce wa annahu wahadahu, lalle Annabi Isa shi kaɗai ne kadista haqqal isma, ya cancanci isma wa sauni min al'asam. Annabi Isa ne kaɗai ya cancanci zamowa ma'asumi daga zunubai. Ya ce ja'a fi surati Maryam, in ji wannan fasto ɗin Lauqa, Ibrahim Lauqa, a littafinsa Al-Masihiyya fil Islam, ya ce ya zo a suratul Maryam, wa in minkum illa wariduha in kana ala rabbika hataman maqdiya, babu wani daga cikin ku face zai gitta ma wutan jahannama, hakan ya kasance akan mai renonka abu ne da ya hukunta abin zartarwa. Sai wannan fasto yake cewa fa hadhihi al-aya, wannan aya kada hakamat, lalle ta yi hukunci ala jami'il bashar, akan dukkanin mutanen duniya, bi wurudi jahannama, cewa za su gitta ma wutan jahannama. An ga yace wal ma'lum anna al-iqab la yakuna illa li dhanbin wa illa kana zulman. Domin abin sani ba zai yi ba Allah yayi azaba sai in akwai zunubi. In Allah yayi azaba ba zunubi, to wannan azaba ta zama zalunci. Dan me Allah ya ce wa ma rabbuka bizallamin lil abid, al mai renonka bai zamo mai zalunci ga bayo ba. Sai ya ce wannan fasto sai ya ce fa hadhihi al-aya tadillu ala anna al-bashar jami'an, wannan aya ta nuna dukkanin mutane gaba ɗaya mu'ridun, masu gittawa ne liwqo ga abkawa fi asari shahwat, A cikin ribewan shawa, wal khataaya, da kuskure. Sai ya ce, litaqra hadhihi al-aya marratan ukhra. Lauqa Ibrahim Lauqa, wannan fasto ya ci gaba da cewa ka karanta wannan aya, sannan sake karanta faɗan Allah a suratu Al Imran, wa inni u'izuha bika wa zurriyyatuha. Yace Allah yana faɗa Alqur'ani cewa Hannatu ta yi addu'a in tana cewa lalle ya Allah, lalle ina nema mata tsari da zuriyanta, yace ai almasih, min shaitan, daga shaitan. Tara, kana gani, annallah, lalle Allah, qad hafaza al-azra, lalle Allah ya tsare al-azra'u, ma'ana Maryamu Azra salamullahi alaiha, wal masihu, da masihu, min gawayatir rajim, daga halaka ta tsinanne shaitan, Allah ya tsare su. Sai ya ce, summa linaqra ba'da hadha al-hadith, sannan mu karanta wannan hadisi bayan wannan, allazi tadammana, wanda wannan hadisi ya ƙunshi hataini alhaqiqataini, wa'annan haqiqani kwara biyu, ma'ana karanta tare da ni, ma'an tare. Suqutul bashar, wannan hadisi yana nuna dukkanin mutanen duniya sun fada ajma'in baki ɗaya, wal isma, baki ɗaya mutane sun faɗi, wal ismatul masihu duna siwahu, isma kawai tana ga Almasihu ba da waninsa ba. Yace kamar abin da ya zo a Bukhari, yace ga ruwaya a Bukhari, in ji wannan fasto, yace kullu bin adam yata'unahu shaitan, dukkanin dan adam shaitan yana sukansa, fi jambihi, a sashensa, bi isbihi, da yatsansa, hina yuladu, sadda aka haife sa. Ghairu Isa, banda Isa bin Maryam, banda Isa dan Maryam. Zahaba ya ta'unu, ya tafi yayi suka shi shaitan, fa'una fil hijab, sai yayi suka a cikin hijabi. Kaga a Fasto Ibrahim Lauqa a littafinsa Almasihiyya fil Islam ya kafa hujja da cewa duk ɗan adam na duniya daga ciki yana nufin dudda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana a wannan ayar, cewa ya faɗa a gawaye shedan a ƙarƙashin wa'annan ayoyi ƙwara biyu da wannan ruwaya mai haɗari wadda Bukhari ya ruwaita. Sai ke cewa fa iqrarul islam bi anna al-bashar jami'an, iƙirarin da addinin musulunci yayi cewa mutum gaba ɗaya, mutane gaba ɗaya, qad zaghu, sun karkace, wa fasadu, sun ɓace, wa annahum mujarraduna an al-isma. Yace addinin musulunci ya faɗa cewa mutanen duniya gaba ɗaya ba sa da isma, mu'riduna li iqtirafil khataya, duk mutanen duniya a faɗa addini suna abin gitta ma ga afka ma kuskure, wal asam, da zunubai, bi janibi iqrarihi lil masih. Yace a gehe ɗaya musulunci kansa yayi iqrari ga Yesu wahdahu, shi kaɗaya, bil isma, amma asumi wanda bai laifi. Idan mun gaskanta ruwayan da ya zo a Bukhari ta irin waɗannan mutanen da suka ɗauki kwangilan Banu Umayya suka yi rigirgi da darajar manzon Allah, abinda wannan fasta ya faɗa haka ne. Domin kuka yi ruwayan cewa duk wani abin aibawa shedan ya tsokane sa banda Isa ɗan Maryam. Da kenan babu wanda ya tsira daga gawayan shedan, bal babu ma'asumi a duniya banda Isa alaihi salam. Sai ke cewa wa annahu masunun anil massi shaitan, lalle Isa alaihi salam abin tsarewa ne daga shafan shaitan. Sai Pastor Ibrahim Lauqa ya faɗa a littafinsa Al-Masihiyya fil Islam, sai ke cewa yarfa'ul masihu an tabaqatil bashar, Yesu ya ɗaga daga matsayin ɗan adam, ma'ana tun da duk mutum na duniya da shaida addinin musulunci shaiɗan ya yi mai ya tsokane sa, bai tsira daga shafan shaiɗan ba. Kuma mun ƙara ji ga wasu dalilai ce wanda su wa yake da suna shi Ibrahim Lauqa, Pastor Ibrahim Lauqa, yalla bai yi idrakin waɗannan dalilai ba a Minhajus Sunna da ya ƙara ma hujja ta ƙarfi.
Amma hannunsa bai kai ga wannan ba, da ya ƙara samun dalili ga inda Ibn Taymiyyah ya ƙara kawo laifuka na wasu cewa a shedan ya rutsa da wasu annabawa, daga ciki akwai Musa, daga ciki akwai Adam, daga ciki akwai wa yaron Musa alaihi salam. Da ya ƙara mu wannan hujja ƙarfi, amma da wayannan dalilai kaɗai na ruwayan Bukhari da ya aza hannu a kai, yake saboda haka Isa ya ɗaga daga matsayi na ɗan adam, wa bittali ya ƙirru billahutihi almumajjad. A ƙarshe wannan addinin musulunci ya tabbatar da Isa yana da allantaka, ma'ana Isa Allah ne abin girmamawa. Tunda duk wani ɗan adam shedan ya tsokane sa, Isa ɗaya ya tsallake sikirini. Shedan ba jallayi bai da jallayi tsakaninsa da annabin rahama sallallahu alaihi. Amma yana da jallayin da ya kasa tsallakawa tsakaninsa da Maryamul Azra salamullahi alaiha. Allah ya sa jallayi wa Iblis tsakaninsa da Isa salamullahi alaiha. Wa iyazan billah bai sa wannan jallayi tsakaninsa da annabin rahama ba. Yace in ko al'amari haka yake haka, yace da shaidan addinin musulunci yarfa'ul masihu an tabaqatil bashar. Isa ya daga daga ɗabaka ta matsayi na ɗan adam, wa bitali yace abinda yake bayo baya ya ƙirro musulunci kenan ya tabbatar bila hutihi almumajjad, cewa Isa Allah ne abin girmamawa. Domin kowa ya bada wannan hatsari, babu ma'asumi illa Isa, da shaidan wa Bukhari. Banu Umayya sun yi muguwar ɓanna wannan addini. Idan kuma a wannan littafi nasa wanda ake kira Al-Masihiyya fil Islam, ya rubuta littafin ne yana kawo dalilai da hujjoji wanda ke nuna cewa addinin su yana tabbace ko dalilansu a cikin addinin musulunci. Kuma ya dogara ne da irin wannan ruwa'i waɗanda Banu Umayya maƙiya annabin rahama suka biya aka rubuta don su soki manzon Allah. Buhari ya sa waɗannan ruwaye yace ingatattu ne. Haka mutum na rawar kai yana a sahihul Bukhari. Billahi alaika, yanzu kai kana yadda a ce maka annabin rahama shi na zuwa hadaran manzon Allah? Ga a sahihinku. Mu yana ababu wasu ne haɗarin da al'umma take ciki, ainihin a haɗarin da aka ɗora al'umma a kai, wanda ya sa bango ya tsage har ƙadangare ya shiga. Duk abin da kake ji ana yi na ɓatanci da tattakar annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi, wallahi wa'annan turawan yammacin duniya ba haka kawai suke yi ba. Wallahi ba haka kawai suke yi ba. A Buhari suka ga wa'annan ruwayoyin, illa kamar yadda ka san in aka yi fim za a ce ga wanda ya rubuta labari. To duk fim ɗin da kaga an fiddo ana sukan manzon Allah, labarin ya Buhari. Amma sai ya zo ita ƙone ƙone ana kuwa a wannan rashin gaban har ina. Shi fa wance ne ya ga wanda ya ja baki, shi fa sarawayi. Shi ba kuma Buhari zanga zanga? Ba ga shi ya walakanta annabi rahama ba, ya yi ruwaya ya inganta ta. Wanda ke suka manzon Allah, su ko suka gani a Buhari suka zo suka fim aikace suka gwadi. To haka al'amari ya kai har aka dinga dan me a samu daman suka ga hadaran manzon Allah, a ce shedan bai tsira ba daga maganganun shedan irin Salman Rushdie. Salman Rushdie lantullahi alai, da irin wa'annan ababuwa ya dogara, da irin wa'annan ruwa'i ya dogara ya rubuta littafin sa Ayatu Shaitan. Da irin su Charlie Hebdo, duk da irin wa'annan ruwayoyi ne waɗanda suke tabbace ingantattu a turas ɗin al-mukhalifun. Da su ne irin Charlie Hebdo suka yi amfani da su, suka ɗabbaka abin da suka ɗabbaka. Su daga ba haka in suka ga dama ba suka rubuta abin suka rubuta, a'a sai su ga labarin rubuce kuma ingantacce a gan musulmi. Wannan yasa dama bata kubce ma Fasto Ibrahim Lauqa a littafinsa Al-Masihiyya fil Islam ya kafa hujja da wannan ruwaya cewa in al'amari ya kasance haka, ya zama kenan duk Wani ɗan adam ba masun bane, ba ma'asum bane anil iqtirafi al khataya wal asam, daga aikata kusakurai da zunubi. Yace illa Isa, sai Isa ɗan Maryam shi kaɗai ne. Sai kuma tunda al'amari ya zamo haka kenan ko Isa yarfa'ul masihu an tabaqati al-bashar, Isa ya ɗaga daga martaba na matsayin ɗan adam, ya wuce ɗan adam. Wa bitali yaqirru, yace abin da ke biyo baya shine addinin musulunci, tunda ya yadda ya bada annabinsa kyauta cewa shedan na kusata tai, bari shedan ya tsakure shi, shi bai da kariya ga shedan. Yace ta in ko shi Isa na da wannan rigan kariya ga shedan, kenan addini ya yarda bila hutihi al-mumajjad, da cewa Isa Allah ne abin girmamawa. Kana iya samun wannan a al-masihiyya fil Islam na Pastor Ibrahim Lauka, shafin takarda na 127 a ɗaba'a na 3. Kaga wa'annan ruwa'i wa'anda al-mukhalifuna suka yi, aka zo ana karantar da suwa a cikin littattafani, a cikin makarantu, ana koyar da yara, su ma gwarazan aka koyar da su wannan mugun abun. Kaka mutum da hankalinsa ya je a masallaci ya hau mimbari, musulmi na gabansa, ya ce shaiɗan na zuwa hadaran manzon Allah, kuma su yadda dan a Buhari ake karatu. Wa'annan mutane sun fi kama da tumakai. Bai kamata mu kasance wanda zai iya yadda da shaiɗan na kutsa hadaran manzon Allah ba da ɗan adam, bai kamata ba. Wannan yasa a cikin faganniyan wannan al'umma hatta jaza ma annabi cewa ai ma kai ƙarshen al'amari shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi a lokacin da yana wurin reno a gun Halimatu Sa'adiyya, sai da Allah ya aiko daktarori, wasu daktoci na mala'iku, likitoci ƙwararru, suka damƙe manzon Allah, suka tafi suka kwantar da shi yana wasa tare da yara. Aka fiɗe cikin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, wai a cikin zuciyar annabi akwai hazu shedan, rabon shedan. Aka ma annabi tiyata da wasu kayan aiki na zinari, ƙwararrun daktoci ne Allah ya aiko da sama. Wai annabi duk aka ƙarasa, wai a zuciyar manzon Allah akwai hazu shedan. Da haka ma sai na karantawa duka cikin darajar manzon Allah, har Allah ya aiko wasu daktarorin mala'iku sun yi wa annabi tiyata, an tsara kirjinsa. Ƙarya kake yi. A zuciyar manzon Allah ke da hazu shaiɗan, a zuciyanka ke da hazu shaiɗan, ba ta manzon Allah ba. Ƙarya ne. Zuciyar manzon Allah wankaka ce, ba ta da buƙatar tiyatan kowane likita duniya. Ya aka yi aka haɗa, aka rufe, aka aiko, kuma a ce wai a zuciyar annabin rahama akwai hazu shaitan. Wata in ka koma a Bukhari, a inda yake magana akan a inda yake magana akan a inda yake magana akan Isra'in manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya naƙalo wannan maganan cewa ma an tsatsaga ƙirjin manzon Allah a lokuta daban-daban. Bitali a cikin wa'annan tiyatoci da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ma a lokacin da za a yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wa alihi, an wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wa alihi tiyata. A nan ma bayan an yi waccan tiyata ta farko, yalla kuskure aka yi na aiki, aka ɗinke, ba a riga an wanke ta takas ba. Ƙarshe ma dai sai ran da za a koma yin Isra'i da shi, har yau wa'annan likitocin wasu mala'iku ne na musamman, wasu daktoci ne na mala'iku, suka zo kawai da kayan aiki suka sake wa manzon Allah tiyata, aka koma wanke zuciyar dan datti wai ga zuciyar manzon Allah. Kai ka gane mutanen maƙiya Allah ne? Kaga ƙin Allah da ƙin manzon Allah, wai zuciyar manzon Allah na da datti, wai tana buƙatan amalin jarahi sai an mai tiyata. Wannan abun yana da ban takaici da ban haushi malam, ga irin al'umman da aka yaudari hankulanta, summa kuma tana kallon wata al'umma bil ahasa shi a su ne batattu.
Saboda haka a mas'alan mu da wa'annan mutane, su suna ganin mu biraruwa, mu muna ganin su banana. Su kallon biraruwa suke muna, mu muna ganin su kuma banana ce. Ku je ku karanci tiras, ku koma ku kwankwasa kofan gidan manzon Allah da kuka bari, ku bubbuga a buɗe mu, ku shiga ku ga ilimi na hakika, ba kama dafa ba. Ku buɗe ƙofar nan da kuka bari ta gidan manzon Allah, ku hau jirgin tsira na ahlul baitin nubuwa, ku tsira daga sharrin Banu Umayya wanda suka ɗora ku na sukar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ku kwankwashe ƙofa, ku bi inda annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku bi, wanda Allah yake cewa wa'atul buyuta min abwabiha. Idan addini za ku yi, ku bi ta ƙofa. Ƙofan addini su ne iyalan gidan manzon Allah. Babu wanda isa yi addini duniya kuma yayi daidai bai karɓo daga Ahlul Baiti ba, bai isa ba. Ga kuma dalilan mu daga wayannan dalilai, wayannan kwama calan wadda aka jefa ku akai, dalili ne ashe akan cewa ashe kuna rayuwa akan kuskure. Dalili ne wannan kwakwara ga wanda yake da hankali ya gane cewa da gaske bai ma riga ya gane kima da kadari da darajar manzon Allah ba. Domin duk wanda ke za'ama wa manzon Allah a zuciyarsa na da datti, wanda ke bukatan har sai an mai tiyata, ai wannan bai san kiman manzon Allah ba. Farkon halittan Allah, farkon abin da Allah ya halitta, tun ba abin da ake ce ma akwai ko babu, tun ba sama ba ƙasa, tun ba dama ba hagu, tun ba babu mala'iki ba aljani ba rauhani, wanda shi ne farkon abin da Allah ya halitta, shugaban zakirai, wanda duk wanda ya fara la ilaha illallah a gun Muhammadu Rasulullahi ya ji. Shi ne ya fara hailala, mala'iku suka ji hailala a gunsa. Shi ya fara subhanallah, mala'iku suka ji subhanallahi a gunsa. Shi ya fara alhamdulillah, mala'iku suka ji alhamdulillah a gunsa. Shi ya fara takbir, mala'iku suka fara jin Allahu akbar a bakinsa a gunsa. Don haka kira sayyidin zakirina. Duk wannan ibada da yi ma Allah a cikin hijabai daban-daban daban-daban daban, duk aka kare aka yi dukkan kaɗa da rairaya, wai sai da aka samu zuciyar manzon Allah an aiho shi a zuciyarsa wai akwai hazu shaidani. Kai ka san ka ki Allah wallahi. Duk wayannan hijabai da biyo, wai da hazu shaidani ya ratso su, sai da ya je a wannan duniya dan to wa'ancan ruwaye wa'anda aka na kekere na bogi, wa'anda ke ba'an da suka ga hadaran Muhammadu Rasulullah, su ne wa'anda suka ƙarfafa wannan afatiya har suka kai ga wa'ansu maganganun da za mu Iraki a kansu in lokaci ya ba mu a gaba. Ku gane da gaske wannan al'umma ta gama rugurguza kadari da darajar manzon Allah. In kana suka san kiman manzon Allah, muna kiranka ka zo gidan manzon Allah. Ku shigo jirgin tsira na iyalan gidan manzon Allah, nan za ku gane darajar manzon Allah, ku san me ya kamata ku faɗa akan hadaran manzon Allah. Ina ga nan lokaci yayi, a nan zan dakata. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، إن قولي تذكيرا فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. أخوكم في الإسلام إسماعيل غربة يقول: طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور، إلى اللقاء الجديد إن شاء الله. Yau kamar yadda aka saba, yau Lahadi ne, akwai karatun akhlaq wanda muke yi a masallacin Amirul Mu'minin Ali da Abi Talib alaihi salam, wanda yake Froje Kaura, ga wanda Allah ba wanda muna fara wannan karatun daga ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 9 na dare, tsawon awa 1 insha Allah. Fi amanillah ya habab rasulillah.